Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka, Umar Top TV. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu a kowane lokaci, wannan ma mun kawo muku yadda ake buɗe da yadda ake buɗe trading na future trading akan Bybit. Kamar yadda na sha ganin tambayoyi wanda mutane suna bi na private, suna mun magana ta WhatsApp akan future trading, kuma ina musu alƙawarin cewa zan yi. To yau insha Allahu zan yi bidiyo akan shi dalla dalla ba tare da na cika ku da surutu ba. Idan wannan shi ya kasance farkon zuwanka wannan channel, ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, ko kuma in da ka zo ka manta baka min subscribing ba, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zaran na ɗora shirye-shirye za a ringa kawo maka. In baka san wannan channel ba, channel ne wanda take kawo abubuwa wanda suka danganci samun kuɗi, da kama daga kan crypto trading, forex trading, freelancing, YouTube da dai duk wani abu wanda za a iya yi a samu kuɗi muna kawo a wannan abin da ya danganci su affiliate marketing da komai dai muka gani wanda zai kawo ci gaba na samun kuɗi, muna kawo ƙoƙari mu kawo shi a wannan channel. Kafin na fara wannan bidiyo, ba tare da na cika ku da surutu ba, shi wannan future trading dai yana da kyau ka sani cewa is a high risk trading wanda ana yin shi ana samun profit, ana samun loss. Wani lokaci ma za ka iya yi kuɗin ka ya ƙone gaba ɗaya. Ya bambanta da spot trading, saboda shi spot trading za ka sayi coins ne direct. Shi kuma wannan za ka iya yin buy, za ka iya yin sell. Ma'ana idan ka yi buy, kasuwa ta nuna a yi buy, in ka yi buy za ka ci riba. Idan kuma ta yi sell ne ka yi buy, lokacin kasuwa ta yi sell, za ka iya faɗuwa kuma, wanda idan ba ka iya kana da risk management mai kyau ba, za ka iya samun asara. Wanda yana da kyau idan signal ake baka, to ka tabbatar da cewa ka bi signal ɗin da aka baka daidai, kuma ka apply risk management da kyau, wanda kuɗin ka dai bare in ma asara ne bare ƙone da duka ba. Saboda duk wani ƙwarewan mutum dole akwai analysis ɗin da zai yi kuma kasuwa ta juya mai baya, saboda ita crypto da forex ba su da gwani. Wannan irin shigen trading ne kamar na forex, amma shi na crypto ne. Kamar yadda na faɗa muku, ba ta da gwani. To don haka yana da kyau ka saka risk management proper. Kuma idan kana buƙatar sanin ilimin yadda ake crypto, za ka iya mun magana ta WhatsApp, zan iya saka ka a group wanda dai zan iya kai. Akwai course da na gani wanda ni na yarda da wannan course ɗin, wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Zan iya baka link, idan kana so za ka iya siyan wannan course ɗin ka je ka yi, saboda ilimi yana da muhimmanci, musamman in kana sha'awan shi. Sannan idan kuma kana ganin wannan ɗin da na maka, in dai signal za a ringa baka za ka iya buɗewa, to za ka iya bi da risk management da komai da komai, wanda insha Allahu za a yi trading ba tare da an yi asara mai yawa ba. Kamar yadda na faɗa muku, trading ba ta da gwani. Za a iya baka, duk ƙwarewar mutum zai iya baka signal ta zo ta juya mai baya, amma kuma in dai mutum yana da ilimin, to yana zuwa da sauƙi in ma asaran ne. Amma kuma in Allah ya yarda dai signal da za a baka, za ka iya samun 80%, 70% zuwa 90% na profit, wanda a ciki bai fi 20% ba ne. Misali, idan ka buɗe trading 10, za ka iya yin profit a cikin guda bakwai ko guda takwas ko guda tara ma, ko kuma ƙasa da haka, amma idan kana da ilimin. To ba tare da na cika ku da wannan surutun ba, duk da na san surutu ne mai amfani, yana da kyau mu shiga cikin bidiyon mu fara. Farko, idan baka da Bybit, zan saka link na Bybit, kuma na yi yadda ake buɗewa a cikin bidiyoyi na. Zan saka link ɗin yadda ake buɗewa da yadda ake yin P2P a sai coins, duka zan saka. Idan ba kalla ba, za ka iya zuwa ka kalla, ko kuma idan ma baka gani ba, ko in ba gani ba, za ka iya magana ta WhatsApp sai na tura maka link ɗin ka je ka kalla. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Bybit. Zan shiga cikin Bybit saboda na yi wancan bidiyoyin, ba sai na tsaya dogon bayani a kai ba. Wannan demo account ne. Idan ka duba nan wajen, za ku ga an rubuta derivatives, gashi a nan. Bari na ja muku arrow a kai. Sorry, na san ma kun fahimta in Allah ya yarda, ban ga wajen yin arrow ba. Wannan ɗin nan inda abun nan yake kai shine za ku ga rubuta derivatives, nan kuma trade, nan kuma asset. To idan ku duba nan wajen yana kan derivatives, za ku ga nan wajen ga kuɗi nan wajen dala 140,000 da wani abu. To wannan kuɗin na demo ne, na gwaji ne kawai. A demo account na buɗe saboda na gwada abu, ba wai signal ɗin da zan bayar ba wai na ba mai amfani ba ne, kawai dai gwaji ne na wani wannan. Kamar yadda kuke gani, nan wajen yana kan wannan abin Lunsi da USDT pairs ɗin da ake trading ɗin. Farko idan an baka signal ɗin, bari ku gani kamar yadda ake bayarwa. Wannan tsohon signal ne ma, na daɗe da saka shi. Kun ga yana kan Lunsi ɗin ne, Lunsi USD. Kun gani wanda aka bayar Lunsi USD. Kuma nan Za ku ga nan an ce a yi short, ma'anan akwai long, akwai short. Idan ka ga long shine buy kenan, za ka yi buy ɗin kasuwa. Idan kuma ka ga short, za ka yi sell. Duka wannan abin da yake nufi. Wannan kuma entry, akwai market, akwai limit, wanda a cikin in Allah ya yarda duk zan muku bayani akai. Wannan kuma leverage, kun ga aka ce 25. Wannan kuma TP shine take profit, wato a lokacin da idan kasuwa ta kai wani mataki za a ɗauka, shine take profit, gashi nan a nan. To wannan ko ban yi amfani da wannan ba saboda juyin kasuwa, ba lallai a ce har yanzu zai yi amfani ba, amma dai zan muku bayani akan shi yadda ya kamata. Wannan kuma shine stop loss wanda yayi ko ku lura da wannan 100 and wannan percent ɗin da aka ce a nan, wannan kuma 40% ɗin da aka ce a nan, gashi nan zan saka shi. Wannan tsoho, kamar yadda na faɗa muku, tsohon signal ne, za ba lallai yayi amfani a nan ba. Wannan kuma scalp trading, wannan type of trading ne. To insha Allah duk za mu shiga cikin. Kun ga wannan an ce Lunsi USDT. To za mu shiga cikin account ɗinmu na trading, wanda idan real account ne nan wajen za ta iya yiwuwa ka gan shi ba a haka ba. Wannan wajen haka za ka iya gani nan abubuwa da yawa ne, amma a nan za ka ga derivatives, nan kuma za ka ga trade. To derivatives ɗin shine future trading, wannan trade ɗin kuma shine spot trading, wanda a yadda ake spot trading na yi bayani akan shi. Nan wajen kuma za ka ga asset kamar yadda ka gani a nan. To amma wannan saboda demo ne kuma na iya trading ne, shi za ka gan shi a haka. Kar ku manta da wannan. To nan wajen kun ga Lunsi ne amma akwai wasu nambobi. To za mu canja shi, za mu taɓa kan shi. Bari na dawo baya. Za mu taɓa kan nan ɗin inda aka saka wannan 1000 Lunsi waye waye ɗin. Zan taɓa shi kamar haka. Sai na zo na rubuta misali Lunsi. Ok, to kun ga wannan ma shi kaɗai ne a nan. To za mu yi amfani da shi kawai a hakan. Zan taɓa shi. Gashi nan kun ga ya fito. To shi zan taɓa kan shi kamar haka. Ina taɓa, kun ga ya hau kai. Ko da wani aka baka daban dai za ka yi searching ɗin shi haka, sai ka taɓa shi, zai hau kai. To kamar yadda kuke gani nan wajen, wannan inda kuka ga 25 a kai, to shine wannan ɗinmu leverage da aka saka a nan wajen. A nan wajen za ku ga leverage an sa 25x, 25x ɗin nan. To kuma kun gan shi a 25x. Za a iya baka shi ba a 25x ba. Idan aka baka shi, to za ka zo kan wajen sai ka taɓa haka. Gashi nan za ku ga akwai wanda wannan 25 ne ma iya abin da ake iya sa. Za ka iya yin baya da shi, za ka iya yin gaba da shi. To za ka saka inda aka baka. Wanda idan har kana wani wannan duk ka san wannan ɗin, ba sai mun yi dogon bayani ba. Idan ka yi riga ka yi training ɗin abin, duk ka san yadda abubuwan suke. Wannan wajen kuma inda kuka ga an saka market ɗin nan, nan wajen market ɗin shine inda na faɗa muku za a iya cewa ka shiga a market price, za a iya cewa za a iya baka wani farashi. To idan aka ce market, a farashin da kasuwan take currently, yadda kuka ganin 0.117 shine yadda kasuwa take a yanzu. To shine za ka shiga. Akwai kuma inda za a iya baka, kamar misali yanzu wannan yana 0.013, ai 0.117 ɗin nan. Za a iya cewa misali ka shiga kasuwa, tunda short za a yi siyarwa ne. Za a iya cewa misali ka shiga kasuwa a idan sai ya koma 0. Misali 0.1 kawai, ba wannan 0.1000 misali. To za ka shiga nan sai ka taɓa kan market ɗin inda aka saka market. Bari na ɗan ƙara wannan inda aka saka market ɗin nan, shi za ka taɓa haka. Sai ka zo nan wajen, ga inda aka saka limit, sai ka taɓa limit. Sai ka zo nan wajen, shine za ka saka farashin. Misali za ka ce 0.0, ai 0.1, sorry, 0.100. Kun ga kamar yadda kuke ganin shi a nan haka, kawai za ka bar shi haka. Sai ka zo nan. To amma tun da can wajen market aka ce, ba sai mun yi wannan ba. Na saka muku yadda za ku saita ne, ina so na yi komai dalla dalla. To za ka saka nan wajen, za ka taɓa shi, sai ka mayar da shi market ɗin, inda ko da a ce yana entry ne, ko da a ce yana limit ne, za ka mayar da shi market. To kun gani gashi nan yana market. To nan wajen quantity ɗin Lunsi ɗin da za ka saka ne. To a nan wajen misali akwai abin da ban faɗa muku ba. A nan wajen za ka iya gani an ce wannan shine abin da na ce muku risk management. A nan wajen kuɗinka da za ka saka, yawanci za ka ga wani ya ce ka saka 5%, wani zai ce ka saka 10%. Ma'ana idan ka saka 5%, idan $100 ne a ciki, to idan asara ya zo za ka iya yin asaran $5 ne. Idan kuma riba ya zo za ka iya samun, misali idan inda aka ce a can zai kai 100 times ɗin nan, 100% ɗin nan, to za ka iya samun $10 a kai. Idan kuma asara ya zo 40% ne, za ka iya yin asaran idan ya taɓa stop loss kenan. Duk zan muku bayani a kan shi. To shine wannan. To zan taɓa kan wannan ɗin nan, zan ɗan ja haka, ko kuma za ka iya saka amount ɗin da kake so ka losing a nan. To misali kun gani idan na yi haka na saka 5%, za ku ga 5% ya fito a wajen a nan ɗin. Misali kamar haka, ku ringa lura.
Sorry, abin ya tafi wani waje. Misali, kun ga nan wajen haka haka haka, idan ka saka 100% ɗin, idan ya je stop loss, duka kuɗin ka zai ƙone. To idan ka wannan shine risk management, ka yi haɗama domin ka samu kuɗi mai yawa. Misali, ka saka 5% kawai zaka bar shi haka, ko kuma idan an baka wani amount ne zaka rubuta a nan. Misali, a ce ka shiga da $100, misali in ka sa $100, sai a ce ka saka 4%. To kaga a nan wajen ba ka 4% ba, sai kawai ka saka $4, ko kuma ka je ka calculating 4% ɗin nan sai ka saka shi a nan wajen. To misali idan ka saka wannan, to inda aka saka wannan wajen, inda aka saka TP ɗin nan, gashi nan TP, aka ce tun da short ne za ka yi a 0.2. Kun ga ka siya a 0.1 wani abu, za ka sayar 0.22 misali. To kamar yadda na faɗa muku, wannan tsohon signal ne, ba lallai a same shi a hakan ba. To misali kawai za ka duba wannan 100% ne misali mu na yanzu, amma idan kai aka baka signal a lokacin, kawai wannan farashin za ka duba. To misali, to mu dawo wajen, za mu zo sai mu taɓa kan nan wajen plus ɗin inda aka saka take pro TP/SL, wato TP ɗin yana nufin take profit, SL ɗin kuma yana nufin stop loss. Sai ka taɓa shi kamar haka, kamar yadda kuke ganin nan. Kun ga nan stop loss, ai take profit, za ka zaɓa a nan buy za ka yi ko short. To mu short aka ce mu yi dama a signal ɗinmu, in ba ku manta ba, short shine siyarwa. Idan na taɓa za ku ga yayi ja. Kun ga nan wajen an ce short, idan na taɓa za ku ga yayi ja. Yanzu misali idan na zo nan na taɓa wannan, za ku ga yayi ja, shine alaman siyarwa. Idan yana green kuma shine alaman siya, buy kenan, shine long, short shine sell. Ko da a wani exchanger ne misali aka baka, za ka iya gani ya zo da buy da sell. To zan taɓa short, kun ga yayi ja, shine alaman siyarwa. To misali yanzu ku ringa lura da nan wajen percent ɗin nan, nan wajen kai za ku ga ni. Ok, ba nan bane abin da za ku duba, can 100% aka ce mun. To zan zo nan haka, kun gani nan wajen, kun ga a haka idan ya kai wajen stop loss ɗinmu a nan wajen, za ku ga ya kai a take profit ɗinmu, za ku ga 100%. Bari mu gani 100 and wani abu ne, kamar 101. To misali abin da za mu la'akari da shi a nan 101%, bari dai kawai mu bar shi ma a 100 ɗin da ya zo, ko kuma idan ya zo an 1 ɗin za mu iya barin shi. Yawwa, ga shi nan kun ga ya zo 100, 101. To kawai za mu bar shi haka. Kun ga shine ga abin da ya ba mu nan a nan. To za mu zo stop loss. Wannan kun gani stop loss ɗin nan, za mu taɓa shi kamar haka. Shi kuma 40% aka ba mu. Saboda wannan ɗin kuɗin bai yi daidai ba ne, shi ya sa bari mu mayar da shi zuwa 40%. Yau to kun gani nan wajen 40%. To wannan shi kenan kawai. Idan ka haka ka saita wannan, sai ka danna confirm ɗin nan, ga confirm a nan, za ka taɓa shi. To idan ka haka kawai ka shirya trading ɗinka, kawai za ka shiga nan ne inda aka sa sell ɗin nan, za ka taɓa shi. Kun ga ya saka min demo trading, saboda kamar yadda na muku bayani demo trading ne wannan, na gwaji ne kawai. To sai na taɓa shi kawai haka. Ina taɓawa, gashi nan suna tambaya na lallai ina so zan placing ɗin order, sai kawai na ce yes. Gashi nan kun ga gashi nan ya fara tafiya zai yi. Yanzu wannan ban yi analysis ba, ba a yi komai ba, kawai kamar yadda na faɗa muku tsohon abu ne wannan ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan kun ga nan za ku current order shine wanda a yanzu haka aka yi. Ga nan position, idan kana so ka ga position ɗinka, gashi nan komai da komai yadda yake. To misali idan aka saka sai ka ga irin kaman ka yi ba daidai ba, kana so ka kulle, za ka iya taɓa nan wajen close ɗin nan. Kana taɓa confirm zai closing. To baran confirming ba. Idan kana so ka ga yadda abubuwan ka yake, za ka taɓa nan wajen. Kun ga yadda abin yake yanzu ya fara tafiya negative ne, amma kuma wannan ba damuwa ba ne. Indai an baka signal ko kuma ka yi analysis da kanka ka gani, ka san duk wannan ba wani damuwa ba ne. Kasuwa yana iya canjawa wani lokaci, kowane lokaci. Yanzu idan na ƙara taɓawa za ku iya gani ya canza, ya canza a yadda yake da. Kun gani? To yanzu dai zan bar shi haka har kasuwa ta deciding abin da za ta yi ko stop loss. Yana da kyau in dai har ka samu signal mai kyau, in dai ba wai ko ka gano wani ɓaraka ba ne, sai ka bar shi kawai kasuwa ta deciding. Don akwai lokacin da za ka iya ganin kasuwa ta je kamar za ta taɓa stop loss ma, ta faɗo ta koma ta taɓa take profit, ko kuma akwai lokacin da za ka ta je kamar za ta yi take profit, ta zo ta taɓa stop loss. Amma dai yawanci ta fi tafiya positive direction. Allah ya ba mu sa'a da wannan abu da muka yi. Ko da dai za ka kulle, kamar yadda na faɗa muku, nan ne wajen kullewan. To misali yanzu kun zo nan wajen, misali idan kana so ka ga chart ɗin ne, kamar idan kana da shi, za ka iya taɓa nan wajen, sai ka taɓa, ga yanayin yadda chart ɗin yake. Kun ga kasuwa tana downtrend ne.
Tana sauka ne kasuwan kamar yadda kuke gani a nan haka. Gashi a ɗan tsakankanin nan ne ta wannan, amma ni na saka time frame ɗina a one ne, wanda duk idan ka yi training ɗin duk zaka gane wannan. Na saka shi a one day ne. Misali, zaka iya sakawa a 15 minutes domin ka ga ya kasuwa take tafiya a 15 minutes da suka wuce. Yanzu wannan a time frame kowanne ɗaya yana kan wannan ne. To kun ga nan yana ma yin sama ne, amma kuma kun ga yanayin yadda kasuwan tana sauka. Ƙila idan ya ɗan yi saman kaɗan zai dawo ya ƙara yin ƙasa. To a hakan ma wataƙila zai iya zuwa ya kai take profit ɗina, wanda duk wannan idan ka sami ilimin candlestick duk zaka gane wannan ba wani abu bane. Wannan shine a taƙaice yadda abin yake, ba sai na yi dogon surutu a kai ba. Na san dai insha Allahu kun gane yadda ake buɗewa da yadda ake rufewa. Kar ku manta dai, duk wanda yake so zai iya min magana domin na bashi link wanda zai je ya sai course, ko kuma idan kana da wani wanda zai koya maka course ɗin zaka iya nema dai. Ina so zan yi, amma ni ba wai irin can ciki zan yi ba. To idan kana so dai ko me zaka iya min magana a kan number waya na wanda yana kan screen, sai mu daidaita duk yadda ake ciki da komai da komai. Na gode da lokacin ku na kallon wannan bidiyo nawa. Ina godiya. Kar ku manta da share idan wannan bidiyo ya burge ku, ya muku amfani, ku yi min like domin ƙwarara gwiwa. Duk kuma wani abu da kuke tambaya za ku iya rubutawa a comment section domin na gani, insha Allahu na amsa. Na gode da lokacin ku, sai wani bidiyo, sai mun haɗu a wani bidiyon.